Kin ga gashi ke ma za na ɗinka miki a cikin wannan lace ɗin, sai in ɗiba sai a ɗinke miki domin ki samu kayan sallah.
Kin gani ma da Abba muna nan da ya ɗinka min.
Allah sarki, haka ɗin ne. Amma fa kar ki samu damuwa, wannan mai tsada ne Hajiya ta kawo mana, 45,000 kenan. Kin ga aka ɗinka miki, wasu masu abban ma ba za su samu irin shi ba. Za ki samu mai kyau, za ki yi fice, za ki ma wuce wasu masu iyaye.
Umma, wai ni yaushe zan yi shahada?
Shi san shi shahada zaɓin Allah ne, so bai da kusa bai da nesa. In Allah ta'ala kawo lokacin shahada za ki yi. Wato kina so ki bi abban ki ko? So amma Sukaina, kada ki manta fa, a rayuwar abban ki baki ɗaya yana da guri mai kyau a kanku. Kin san yana so ki yi karatu. So ina so ki zama mai dagewa a makaranta domin ya zama ya yi alfahari da ke, kamar yadda mu ma yanzu muke jin daɗin shahadar shi muna alfahari, zai yi alfahari da ke shi ma in kika samu kika cika mishi burin shi. Ki yi haka kin ji? Ki mai da hankali, ki zama mai ƙwazo a makaranta. Allah ta'ala taimaka yi muku albarka.
Ranar nan ma na yi mafarki da Abbana yana yi min maganar karatu.
Allah sarki, kin gan shi a mafarki?
Allah sarki.
Kai, amma kin ji daɗi sosai ko?
Eh.
So na san da kin gan shi za ki ga kamar sadda yana a raye.
Na gan shi Umma, kuma na ji daɗi.
Kin gan shi kamar yana a raye.
Kuma na gan shi kamar yana a raye.
Allah sarki, kin san shi shahidi dama ba ya mutu ba. Mu ne za mu ga an tafi kamar an mutu, amma shi shahidi ba ya mutu ba ne ba. Za ki gan shi kuma ki gani kamar yana a raye. Kai, na yi maki murna sosai fa.